Ni dai tun da nake ban taɓa ganin maganin da ke da ƙarfi da aiki kamar wannan Habbatu Sauda Miracle ɗin ba. Musamman idan ka haɗa ta da zaitun. Domin tun daga lokacin da muka yi bayani a kanta, wallahi tallahi babu single rana wadda bana samun kiraye-kirayen waɗanda suka yi amfani da ita ta matsaloli da dama, ko in ce cututtuka da dama, su gaya min cewa sun warke. Domin kuwa tana ɗaya daga cikin addu'o'in da muke samu a ko da yaushe. Wannan ya kira ya ce ya ji daɗi, wannan ya, in fact har a ovarian cyst akwai wadda ta jaraba ta, wallahi tallahi ina tunanin ba ta yi kwana 7 ba sai da ta kira ni ta ce ma babu ovarian cyst. Masu matsalar hepatitis, I can't count on them. Bana tunanin akwai wata cuta wadda wannan maganin baya kashewa. Masu sugar da yawa, masu hepatitis, masu matsalar immune booster, masu matsalar sikila, wallahi duk sun jaraba. So ba wai muna a'a no, matuƙar abun da ake buƙata mutum ya samu mai kyau. Matuƙar ya samu asalin Habbatu Sauda Miracle da Himani masu kyau. Ya samu zaitun ɗin da muke bayani, sannan ya samu zuman nan. Kawai matsalar da ake samu mutum ya je jarabawa ya amfani da marasa kyau. Amma wallahi in dai ka jaraba ko problem na kidney kai kowane matsala ne, bana tunanin akwai wanda in dai ka sa belief wallahi Allah ba zai baka lafiya ba. Domin ni dai ban taɓa ganin magani mai ƙarfin wannan ba. Wallahi ban taɓa gani ba. Tana da kyau, tana da ƙarfi over. So kawai abin da ake so mutum ya sa yadda ya kuma riƙa amfani da cokali biyu kamar yadda muka yi bayani da safe kafin a karya, cokali biyu da daddare idan zaka kwanta. Na rantse da Allah ni ban ɗauka cewa akwai cutan da ba za ka samu waraka ba bi iznillah. Kawai abin da ake so, ga sunan mun sa hotonsu. In sha Allah duk wanda yake so kuma, saboda mutane ba tsoron Allah suke ba. In kana so za mu iya, mu muna Kaduna ne, as we mentioned it from the very first day. So ina tunanin duk mai buƙata zai iya magana, za mu iya aiko mashi. Idan kuma confirm ka yarda da wani mai Islamic ka ce don Allah don Annabi ya baka su, wallahi tallahi ina tunanin duk wani cuta, duk maganin da ka sha. In fact ko an fitar da kai daga ƙasanka an kai ka wata ƙasa neman lafiya, still matsalan da kake da shi ko ciwon da kake tare da shi ko cutar ka yaƙi warkewa. Wallahi in dai ka ɗora ɗamarar yaƙi da wannan cutar kana shan wannan maganin cokali biyu kamar yadda muka yi bayani da safe da daddare kuma, wallahi tallahi bana tunanin akwai cutar da in dai ka sa belief yaƙini cewa za ka warke ba za ta warkar da ita ba. Domin magani ne mai kyau over sosai sosai. So kawai abin da muke faɗa shine mutum ya sa belief, yadda kuma ya yi amfani da shi yadda ya kamata. Babu abun da zai sa ba zai samu lafiya ba in Allah ya yarda.